Da ma munafukan da suka musulunta da sunan addini amma kun ba addini suke yi ba, sun ɓoye wato minahuci a zuciya suka bayyana imani. Amma duka da haka annabi ya ma kowa mu'amala ta ƙwarai, ya mu'amalanci kowa da yadda ya kamata, wato da abin da ya dace da shi. Kowa ya zamana da shi zamantakewa ta ƙwarai, zamantakewa ta zaman lahiya da kwanciyar hankali da wato fahimtar juna da tausayin juna da taimakon juna, tare da wato kowa a bashi haƙƙin shi kenan. To shi yasa annabi ya zan shine abun koyi ga dukkanin al'umma ta duniya. Wato idan dai suna son su samu rabota duniya da lahira, to lalle za su yi koyi da annabi a cikin dukkanin al'amura da ya yi a aikace, ko ya faɗa da baki ya magana ya ce a yi, ko kuma abin da aka yi gaban shi bai hana ba. Kamar yadda malamai suke cewa, wato hanyar da ake koyi da annabi kashi uku ce. Ta farko dai, ko annabi ya magana ya ce ku yi kaza, to ya yi umarni kenan, sai a aikata wannan abun. Duk abin da ya umarni ya ce a yi, sai a yi, ba tare da an tsaya bincike me yasa ba ko me dalilin haka. A annabi ya ce za a abu, to sai a ta aikata wannan, saboda shi ake koyi da shi. Abu na biyu, idan aka ga yayi, bai ce ku yi ba, amma yayi, ana gani yayi, to idan dai abin da yake nan ba shi ya ce wannan abin ya shahe shi shi kaɗai ba, to lalle ne da yayi abu za a yi koyi da shi. Duk abin da ya aikata, to aikin shi abin koyi ne, sai ku aiki da abin da annabi ya aikata kuka gan shi yana yi kenan. Abu na uku shine abin da shi ba shi ya yi ba, kun ba cewa a yi ba, amma wani ya yi gaban shi ya gan shi yana yi, kun bai ce ya bari ba, wato bai hana shi ba kenan. Tun da ya bar shi yana yi, wannan ya nuna abin na ƙwarai ne, kamar ya yarda da abin kuma shi ya amince da shi kenan, yana daidai da abin da zai ce a yi ne ko kuma abin da ya yi wato da kanshi, tun da wani ya yi bai hana shi ba misali. To wannan shi yasa malamai suke kawo shi a matsayin hanyoyi da ake koyi da annabi a cikin wato rayuwa, magana shi ko aikin shi ko abin da ya tabbatar da wani yayi, bai ce ka bar shi ba ko bai hana shi yin abin ba. To wannan shine. To da haka annabi ya kasance abin koyi ga al'ummar duniya a rayuwa duka, su yi koyi da shi ga mu'amalar shi, ga halayyar shi, ga ɗabi'un shi, ga duk abin da ya aiwatar. Ya tsaya, ina ji, bari mu gani. Da yake muna da na layi, ko da wancan ya tsaya sai mu ci gaba da wannan kin. Yau ana iska, rezo yana motsi sosai. Bari mu sake buɗe net wannan. A muna cikin bayani, rezon mu ya ɗan tahi yawo kuma yanzu ya sake dawowa. Kasancewar wani lokacin ana iska sai rezo ya ta motsi irin haka. To amma dai gashi ya dawo, sai mu ci gaba. Muna dai magana akan wata aya da Allah yake bayani akan wato wajibcin yin koyi da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da muka ji cewa Allah yana cewa wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. A ƙarshen ayat ina ji wa zakara Allah kasira ne. Wato annabi ya kasance shine abun koyi gare ku, abun koyi kyakkyawa, wato ga duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah, yake fatan samun rahamar Allah, wato da kuma haɗuwa da Allah a ranar alkiyama cikin wato aminci kenan. Sannan ya ambaci Allah ambato mai yawa. Idan dai kana fatan ka samu gafara, ka samu rahama, ka samu tsira duniya da lahira, to lalle ne ka yi koyi da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a cikin maganganun shi da ayyukan shi da kuma abin da ya tabbatar da wani lokacin da ya aikatar da abun. Duk abin da ya ga wani yayi bai hana shi ba, to wannan abun aiki ake da shi. Kamar annabi ya ce a yi ne domin ya ga wani yayi bai hana shi ba, kenan abun yana da kyau. To wannan shine duk abin da za a gani annabi ya yi da abin da za a ji ya faɗa, ko wani ya yi bai hana shi ba, aka ga ya ƙyale shi, to wannan abun shine abun koyi da annabi, sai a aiwatar da shi. To da haka dai muna magana akan cewa ya kamata dukkan musulmi su yi koyi da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, a zamantakewar su, a mu'amalar su, a halayyar su da ɗabi'un su da dukkan abin da ya gudanar. Shi ya sama da Allah tashi yabon shi sai ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Annabi, kana da halaye masu girma, masu matsayi da daraja kenan. Halayenka da ɗabi'unka masu girma ne, domin Allah sai da ya tace shi, wato ya zaɓo shi daga cikin dukkanin al'umma, ya ga cewa shi ne wanda ya cancanta ya bashi annabta, sai turo shi ya zama annabi, ya zama manzo. To kaga zaɓen Allah ko shine zaɓi, tunda Allah ya zaɓe shi, kaga ya ga shi ne mahi cancanta a cikin halittar shi, ya bashi wannan matsayi, ya kuma yabe shi, ya kuma tsarkake shi, ya kuma girmama shi, ya kuma wato ba shi kima da daraja da matsayin da babu wata halitta da ta same ta a duniya har ma lahira ke. To da haka shi yasa yana da kyau musulmi su san matsayin manzonsu, su kuma koyi da shi a cikin dukkan halayen shi da ɗabi'un shi, domin wannan shine zai taimake su a rayuwarsu ta duniya, su samu matsayi da girma da daraja da izza da buwaya da taimakon Allah da cin nasara a rayuwarsu, da kuma samun wato ɗaukakar rayuwa da duk wani abu da suke buƙata na ingancin rayuwa a rayuwar duniya. To lalle su yi koyi da annabi a cikin dukkanin ayyukan shi da maganganun shi da abin da ya tabbatar da a rayuwar shi kenan. Haka ma bayan mutuwar su sai su samu ingantattar rayuwa, su samu tsira a duniya da lahira, su samu wato rahama Allah da gafarar shi da kuma samun aljanna a ranar alkiyama. Wannan shine abin da yake wajibi ga dukkanin musulmi, ga duka wanda yake fatan samun rahama da gafarar Allah, wato da samun cin nasara da tsira duniya da lahira. Muna fatan Allah ya datar da mu. To da yake wayar tamu tana ɗan ɗokewa, ina ga mun kai ƙarshen labarin, sai mu yi ƙoƙari mu yi da a taƙaice kenan. Mun ji da yadda Anas ɗan Malik ya ba da labari da kanshi cewa ya shekara 10 yana hidima a gidan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Tun da yawan nan zama Annabi bai taɓa ce mishi ba saboda wani abu da ya yi ya zarge shi ko ya tuhume shi ko ya tsawatar mai ko kuma ya mishi faɗa ko ya aibanta mishi, ya ce me yasa kai kaza, wacce kai kaza, dan me kai kaza. Annabi bai taɓa yi mishi wannan ba, bai ji ba bai gani ba wata ran wadda Annabi zai mishi wannan. Haka ma dan wani abu da bai yi ba, misali kamar yanzu mun ji cewa Annabi ya aike shi, wato a labarin da ya kawo na farko cewa ya zo zai ta inda Annabi ya aike shi, sai ga yara suna wasa. Kaga abunka da yara da kurciya, sai ga to bare tsaya wasa tare da yara, idan suka gama wasan su sai ya je inda Annabi ya aike shi. To an yi katari Annabi ya ce ya kai Anisu, ka je inda na aike ka mana. Kaga cikin lalama da tausayawa da tausasa lafazi, da ya zo bai ce mishi kai Anas me tsaya da ka, wacce ka tsaya nan, me yasa ka tsaya misali, bai yi mishi tsawa ba, bai yi mishi faɗa ba, haka dai ya lallashe shi, ya kai Anisu, ka je inda na aike ka mana. Kaga cikin tausasa lafazi da kuma lalama da kuma wato tausayawa, kaga yaro ya zai ji daɗin wannan, an tausasa lafazi gare shi, an tausasa mai ta yadda an mai lafazi mai daɗi. To kaga sai ta inda Annabi aike shi. To kaga wannan da wani ne zai zarge shi, zai mai faɗa, zai mai tsawa, zai aibata mai, zai mai shi wane ne faɗa, wani ma wani zai bige shi misali, wani zai bashi kashi ne, wani kuma zai zage shi da sauransu, saɓanin mutane dai gwargwadon halaye su da ɗabi'unsu. To kaga Annabi bai zarge shi ba, bai aibanta mai ba, bai mai tsawa ba, bai mai faɗa ba, kawai ya ce ya Anisu. Yawa réseau mu ya dawo, wani lokaci yana tsaya réseau sai a hankali. Muka ce dai ga ƙarshen bayanin mu da muka ji wanda Anas ya kawo a cikin labari da aka jiya a cikin littattafan tarihi. Wato Anas ya ce shekara shi 10 yana ma Annabi hidima. A cikin wannan shekaru bai taɓa jin wani lokaci ba da Annabi ya taɓa tsawata mai ko ya aibanta mai na cewa akan wani abu da bai yi ba, ya ce misa ba kai kaza ba, dan mi ba kai kaza ba, wacce ga kai kaza. To kaga bai ce mai, ko kuma wani abu da yayi ya ce misa kai kaza, wacce kai kaza, dan mi kai kaza, bai taba ce mishi irin haka ba. Misa kai ko misa ba kai ba, wacce kai ko wacce ba kai ba, dan mi kai ko dan mi ba kai ba. Annabi kan yi haƙuri ya jure da wasu abubuwa, ko da an samu wato wani kuskure ko wani mantuwa ko sha'afa ko shagala irin ta yaro da kurce yaro, ya kai haƙuri haka dai ya haƙuri har tsawon shekara 10 suna tare da Anas. Mu'amala sheki mu'amala mai kyau, yana kyautata mai, yana tausaya mishi, wato yana mishi wasa, yana kiran shi da suna mai daɗi, yana kiran shi Anis da sauransu. To wannan labarin Anas dan Malik a yadda ruwaya ta zo kenan. Wato daga nan sai Malam Ismaila ya ce ma ɗalibansa, kun ga yadda alaƙar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ta kasance wato tsakanin shi da Anas dan Malik. Wato alaƙa ce wadda aka yi ta akan soyayya da ƙauna da kuma tausayawa. Wato tsakaninsu a mu'amala da Annabi ya ma Anas dan Malik, mu'amala ce ta tausayi, ta taimako, ta lallaɓawa, ta tausayawa, ta minti 5 a gurguje kenan, minti 5 ko 6 dai ina ganin. To a ƙarshen labarin dai sai Anas ya ce haka dai mu'amalar su, wato zaman su ya kasance da Annabi mai mu'amala mai kyau, yake mu'amalanta shi da kyakkyawar mu'amala da halaye da ɗabi'u na gari.
To sai Malam Ismail ya ce ma ɗalibansa wanda yake ba su labari, a ina ga wayan.